Ga kuma fassarar wannan jawabi da kuka samu zuwa harshen Hausa domin masu saurare da kallo. Dakarun sojojin Najeriya da ke ƙarƙashin rundunar Operation Sahel Sanity na ci gaba da gudanar da muhimman aikinsu na kawar da da kuma cafke tsagerin 'yan bindiga, masu satar shanu, masu garkuwa da mutane da sauran tsageru da ke addabar yankin arewa maso yamma na ƙasar nan. A ranar 22 ga watan Yuli na wannan shekara, bayan samun bayanin sirri, dakarun sun mamaye wata makaranta da ke cikin birnin Gusau, inda suka yi nasarar cafke wani dillalin makamai haifaffen ƙasar Nijar mai suna Musa Abubakar, wanda ake wa lakabi da Buzu. Dakarun sun kame Buzu tare da ɗan uwansa da ke gadi a wannan makaranta. Binciken farko ya nuna cewar Buzu na shigo da makamai daga jamhuriyar Nijar ta ƙananan hukumomin Sabon Birni da Isa da ke jihar Sokoto. Yanzu haka Buzu yana hannun hukumomi, inda yake ba da bayanai masu alfanai. Haka kuma a ranar 25 ga watan Yuli na wannan shekara, dakarun da ke a Sabuwa sun sami bayanin gaggawa na garkuwa da wasu mutane a garin, inda suka bazama suka fi masu garkuwar. Daga bisani ɓarayin mutanen sun tsere sun bar waɗanda suka sata mutum huɗu. Tuni dai dakarun suka ceto su suka kuma mayar da su ga iyalansu. A wani jikon kuwa, a dai wannan rana ta 25 ga watan Yuli na wannan shekara, dakarun sun yi amfani da bayanan sirri suka kuma afkawa wata maɓoyar 'yan bindiga da ke garin Gurbin Ɓaure. Yayin gudanar da sumamen, dakarun sun halaka biyu daga cikin 'yan bindigar da suka yi ƙoƙarin tserewa, suka kuma cafke uku daga cikinsu. Bugu da ƙari, a wannan rana dai jaruman dakarun da ke kula da shiyar Bena sun yi sintiri zuwa ƙauyukan Unguwar Yara, Bankami, Faɗuwa da Ɗanlayi da ke jihar Zamfara, inda suka yi nasarar kame wani mai baiwa 'yan bindiga bayanan sirri mai suna Garba Faɗuwa. Hakanan kuma a dai wannan rana ta 25 ga watan Yuli na wannan shekarar, dakarun rundunar da ke kula da shiyar Umashi sun yi wani sintiri inda suka yi nasarar ceto wani inda suka ceto wani da 'yan bindiga suke tsare da shi mai suna Alhaji Lawan Mamman. Zaratan sojojin Najeriya a ƙarƙashin Operation Sahel Sanity na ci gaba da mamayen dukkan iyakokin da kuma lunguna domin hana duk wani ɗan bindiga samun wata dama ta aiwatar da mugun nufi ga al'umma. Shugaban rundunar sojojin Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, a cikin saƙonsa ga dakarun ya jinjina musu akan nasarori da suke samu, kuma ya umarce su da su ƙara zage damtse don kawo ƙarshen illolin da ke addabar yankin. Mun gode.